To masu sauraro, dan Allah dan Annabi mu cire batun adawa. A yanzu ina so za mu yi magana ne ta fahimta. Dan Allah ina so masu sauraro su tsaya su saurari maganganun da zan yi game da Muhammadu Buhari da kuma yanayin mulkin da yi. Mu cire batun son kai, mu cire batun kamar adawa ko ƙiyayya ko wani abu makamancin haka. Kar mu yi la'akari da cewa kamar a misali a ce ni ɗan Shi'a ne, ko ni ɗan Izala ne, ko ni ɗan ɗariƙa ne, ko ni ɗan Ahlus Sunna ne, ko ni ɗan wani kabila da haka, ko kuma wani ɗan abun nan da haka ne. Kun gane? So duk mu cire wannan, mu cire wannan abu, mu zo mu magana ta gaskiya. Ya yanayin mulkin Buhari yake? Shin Buhari a mulkinsa ya yi adalci ko bai adalci ba? Wannan shine tambayar da za mu yi. Sannan kuma ga maganganu da yawa. Muhammadu Buhari, idan muka ɗauko abu guda ɗaya zuwa biyu zuwa uku, a nan za mu, idan muka ce ba za mu manta da abin da ya faru ba, to har mu mutu ba za mu manta da mulkin Buhari ba. Mu cire batun fa son kai. Ni ba na siyasa, kuma sannan duk wani ɗan siyasa idan ya yi abu nakan faɗi gaskiya. Shi yasa nake samun wasu matsatsalan a gurin 'yan siyasa. Nakan faɗi gaskiya domin me? Babu amfanin harkar jarida ta idan ba zan faɗi gaskiya ba. So Muhammadu Buhari ya mulke mu na tsawon shekara 8. Kun san da haka. To amma me mulkin Buhari me ya kawo? Kamar yadda na faɗa, mu cire batun adawa. Zan faɗi kurakuran Buhari, sannan kuma zan faɗi alkhairan Buhari. Muhammadu Buhari, kamar yadda kuka sani, Muhammadu Buhari talakawa su ne suka zaɓe shi, talakawa su ne suka siya mishi tikiti na tsayawa takarar shugabancin ƙasa, talakawa su ne suka dinga tura mishi kuɗi a akawun ɗin shi domin yawon kamfen. Akwai dubunnan mutane waɗanda suka sadaukar da wani abu nasu ba don komai saboda mulkin Buhari, saboda Allah ya bai Buhari mulki. Amma fa akwai wani kuskure da muka yi, wanda a wannan lokacin me muke cewa? Allah ya bai Buhari, Allah ya bai Buhari. Ba mu tsaya mun yi addu'a mun ce Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi ba. Kawai abin da muke cewa Buhari ne zai iya, sai Buhari. Da kuma Allah ya bai Buhari, sai Allah ya bashi da iyawarsa. Wannan shine babban kuskuren mu na ɗaya kenan wanda muka yi kenan. Muhammadu Buhari ya so ya gyara Najeriya. Kamar yadda na faɗa muku, ya so ya gyara Najeriya, amma kuma gyaran Najeriya bai yiwu ba. Maimakon ya gyara Najeriya, sai ya lalata Najeriya. Najeriya ya yi mata lalata wadda ya daga nan zuwa shekara 50 da wuya in za ta dawo daidai. Domin me? Kamar yadda na faɗa, Muhammadu Buhari ya yi fata-fata da Najeriya, ya lalata ta, amma kuma me? Ya so ya gyara ta. Amma ga wasu hujjoji da dalilai wanda za mu fahimta ni tsakanin ni da ku. Akwai ayyuka da Muhammadu Buhari ya ɗauko. Wannan ayyuka da kamar a ce shugabanninmu na arewa da kuma shugabanninmu na kudu sun tsaya sun bi wannan ayyuka da Muhammadu Buhari ya ɗauko, wallahi wallahi da ni da ku ga baki ɗaya da mun ji daɗin mulkin Buhari. Amma kuma me? Muhammadu Buhari yana da wani matsala guda ɗaya. Idan Muhammadu Buhari ya bada aiki, baya bibiyarsa. Kamar a misali, mu ɗauko misali na farko, kamar man fetur. A lokacin da Muhammadu Buhari ya ƙara kuɗin man fetur, to sai ya tsaya ya bibiya ya yanayin farashi na kayayyakin masarufi kamar kayan abinci da kuma kayayyakin yau da kullum, kamar su ne kamar su sutura, abin hawa da kuma transport na yau da kullum, kamar a misali a kenan na zuwa ziyara ziyara da mutane suke yi. Ya yanayi wannan da ya ƙaru, ƙaruwar da ita yi yawa ko bata yawa ba? Abu na farko da Muhammadu Buhari ya kamata yi kenan. To amma me? Bai yi ba. Kun ga nan yana da laifi, yana da laifi a nan gurin kenan. Sannan kuma me? Bugu da ƙari, a lokacin da Muhammadu Buhari ya hau mulki, mu ɗauko kamar batun taliya spaghetti, ita ce mai tsada, ita ce mai tsada a wannan lokacin. Muhammadu Buhari ya same ta akan naira 80 kacal. A lokacin da yake kan mulki, sai da taliya spaghetti sai da ta ɓuya karankatakaf. Sai da ya zama na cewa dameji ma wacce ba a fiye damuwa da ita ba, ita ce aka dawo ana sai da ta naira 1,000. Kun ga ta ninka kuɗinta kenan sau 10. Mai Muhammadu Buhari ya kamata yi? Ya kamata a lokacin da yake kan tenuwarsa ta shekara sa ta huɗu, a lokacin da zai fita, ko mu ce a lokacin da ya hau kan wani mulki, ko taliya ta yi wannan tsadar, me ya kamata yi? Kamata ya a ce ya tura jami'ai na sirri wanda za su bibiyi al'amuran kayan masarufi, kayan abinci, shin ya talaka yake yi? Ba lalle taliya ba, taliya, makaroni, shinkafa, dawa, gero, wake, aca, alkama, waken suya, su albasa, tattasai, tumatiri, barkono da dai sauransu. Kamata ya a ce a matsayinsa na shugaban ƙasa, ya halatta in ma ba zai iya tura wasu na sirri ba, ai akwai zuwan bazata wannan manya-manyan mutane suke. Lokaci ɗaya zai iya dira kasuwa ya tafi da jami'an tsaronsa, lokaci ɗaya zai iya dira cikin kasuwa ya tambayi kayan masarufi, ya yanayin kayan masarufi yake tafiya, da kansa zai iya abin nan. Muhammadu Buhari ya yi wannan? Bai yi wannan ba. A nan ma yana da Akwai alamar tambaya kenan. Kun san Allah sai ya tambaye shi akan wannan. Sannan kuma me ya halatta matsayinsa na shugaba, akwai gidajen rediyo na talakawa. Gidan rediyo na talakawa na gama gari wanda ake faɗan matsatsalu na talakawa, musamman ma kamar kayan abincin da tsadar man fetur. Me Muhammadu Buhari ya kamata yi? Ya tsaya ya dinga saurara gidan rediyo ko da a ce a rana na awa 2 ne kacal, a matsayinsa na shugaba kenan. Kai, ba ma na awa 2, ko da na minti 30 ne kacal, ya dinga saurara wannan rediyo domin jin matsatsalin talakawa. Haka aka san adalin shugaba yake. Muhammadu Buhari ya yi wannan? Bai yi wannan ba. Kun ga cewa kenan akwai gagarumin matsala. Sannan kuma mi bugu da ƙari da muka tafi abu na gaba. Abu na gaba shine ai akwai kama kafafen sada zumunta, in ma ba zai ji rediyo ba. Akwai Facebook, akwai Twitter, akwai Instagram, akwai TikTok, akwai YouTube. Zai iya bibiya a nan ma, zai iya ganin halin da talakawa suke ciki. Da babban waya ba tare da wani jami'an tsaron ka sun sani ba ko wani abu makamancin haka. Muhammadu Buhari ya bibiyi wannan? Bai bibiyi wannan ba. Kun ga anan ma kenan Allah sai ya tambaye shi. Kamar da na faɗa muku, ba wai bana son Buhari ba. Buhari ɗan uwana ne musulmi, kuma ba wai in ne mishi fatan tsiya ba. No, abu ne na gaskiya. Buhari baya bibiyar abubuwan yau da kullum. Kun ga ko iya nan akwai gagarumin matsala. Idan muka ɗauko kama zamanin sahabbai, in ba ku manta ba, akwai sahabin da aka bashi mulki sai da idawo cewa ma baya iya kwana a gidansa. Ba don komai ba, saboda me? Saboda yana jin tsoron kada Allah ya kama shi cewa talakawansa sun kwana a waje, shi ya kwana a gida. Sai da izo kusan a juji yake rayuwa. Saboda me? Kar ya zama cewa Allah ya tambaye kan cewa talakawansa suna rayuwa a juji, shi kuma yana rayuwa a cikin gida. Sai da ya zama na cewa kusan kowanne dare yakan bi gida gida yana kwankwasa shin sun ci abinci ko ba su ci abinci ba. Saboda me? Saboda tsoron cewa kada Allah ya kama shi cewa talakawansa sun kwana da yunwa, shi kuma ya kwana a ƙoshi. Rayuwa kenan. To haka ake son mai mulki. Muhammadu Buhari bai yi wannan ba. So muna a wannan program ɗin nawa zan daga kawo irin wannan abubuwan. Yanzu ba ni da lokaci, za mu tafi hutun rabin lokaci. So ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu, a cikin wannan tasha tamu. Idan shine zuwanka na farko, ka yi subscribing kana ka danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryen 'yan siyasar Najeriya.